Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo wani bidiyo ne akan yadda mutum zai dawo da Opay account ɗin shi idan ya manta da password ɗinsa ko kuma ya canza waya ne yana so ya ɗora account ɗinsa na Opay, to sai ya manta me yasa a password ɗinsa. To insha Allah wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai bi ya dawo da Opay account ɗinsa kan sabon wayar da ya canza ko kuma kan wayar shi. Na fata an gane ko? To amma idan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. To da farko abin da za ka shi ne idan ka shiga cikin Opay ɗinka sai ka taɓa nan wurin ga alamar login daga nan sama, ko kuma ka zo ka taɓa nan wurin ga alamar me daga nan ƙasa, duka za ka iya taɓa ko ina domin ka je ka sa lambar wayanka kenan kamar yadda za ku gani yanzu. Bayan ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka, to ga alamar login can daga can sama sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka zo a nan wurin farko sai ka sa lambar wayanka wadda ka buɗe Opay da ita. Ina fata an gane ko? Sai ka sa lambar wayanka a nan. Gashi zan rubuta tawa kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama rubutawa, to dama already nan a nan ake sa password ɗin nan guda shida. To kuma kai ka manta naka. To bayan ka sa lambar wayanka, abin da za ka yi shine kawai ga inda aka sa forgot password daga nan kawai sai ka danna shi nan wurin kenan, kawai sai ka taɓa shi. Na rubutun zai loading, zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka, yanzu a nan suna buƙata ne kai hoton fuskar ka domin su tabbatar da cewa kai ɗin ne ko ba kai ba ne ba. Saboda haka kawai abin da za ka yi shine sai ka taɓa verify ɗin nan, gashi nan daga nan ƙasa sai ka taɓa shi. Kana taɓawa za su baka dama kai hoton fuskar ka. Kamar yadda kuke gani yanzu na gama hoton fuskata, saboda haka sun kawo min wuri kamar haka. Gashi nan sun ce in sa new login password kamar yadda kuke gani. Saboda haka zan sa sabon login password ɗina, sai ka sa mai sauƙi wanda za ka iya riƙewa ba za ka manta ba. Za ka iya amfani da ƙarshen lambar wayanka ko kuma farkon lambar wayanka. Ina fata an gane ko? Guda shidan farko na kan lambar wayanka ko kuma guda shidan ƙarshe na kan lambar wayanka. Za ka iya sa su saboda su ne ba za ka manta ba. To kamar yadda za ku gani yanzu ni zan rubuta nawa. Bayan ka sa sai ma nan ƙasa sai suka ce mai confirm. Shi nan kamar yadda kuke gani kana sawa zai yi loading, gashi nan kun gani, gashi nan yayi normal kamar yadda kuke gani ya canzu. Saboda haka kawai abin da ya rage ma shine sai ka taɓa OK. Kana taɓawa zai dawo da kai wuri kamar haka. In ya dawo da kai nan wurin, abin da za ka yi shine already dama wannan ita ce lambar wayanka wacce ka buɗe Opay da ita. Nan wurin sai ka zo ka sa password ɗinka da ka canza guda shidan nan sai ka rubuta su a nan wurin. Gashi kamar yadda kuke gani zan sa nawa wanda na canza yanzu. Gashi nan bayan ka gama sawa abin da ya rage ma shine kawai sai ka taɓa login kamar yadda kuke gani. Kana taɓawa zai ɗan yi loading shikenan. Gashi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin sun ce za mu yi verify na fuskan mu again. Za mu ƙara face verification kenan. Sannan kuma za su tura mana OTP akan lambar wayan tamu. Sannan kuma za su tura mana saƙo akan Gmail ɗinmu. Ina fata an gane ko? Duka wannan abubuwan sun kawo shi ne saboda tsaro. Saboda yanzu misali yanzu a ce wani ne bai san ka ba ya ɗauki lambar wayanka ko ya ɗauki wayanka ma yake so ya yi forgot password saboda ya sata maka kuɗi. Kun ga dole sai sun gan shi tukunna sun tabbatar da cewa kai ɗin ne ko ba kai ba ne ba. Kamar yadda kuka gani a nan wurin za a yi face verification. Gashi nan za a yi face verification, sannan kuma za a tura OTP akan lambar wayan, sannan kuma za a tura OTP akan Gmail ɗinka. Ina fata an gane ko? Kuma duka wannan security ne mai ƙarfi wanda in dai ba ainihin mai wayar ba ne ba kenan babu yanda za a yi tsallake wa'innan abubuwan. Ina fata an gane ko? Saboda haka yanzu zan yi su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Gashi nan yanzu sai ka taɓa na farko kenan face verification ɗin nan. Gashi kamar yadda kuke gani shi ma sai ka zo sai ka danna nan wurin da aka sa verify ɗin nan domin ka yi hoton fuskar taka ko in ce ka yi bidiyon fuskar taka. Yawwa, gashi kamar yadda kuke gani saboda sun gane cewa ni ne ma ba tare da na yi wancan sauran abubuwan ba. Kawai gashi sun buɗe mun account ɗina. Ina fata an gane ko? Saboda kawai na face verification ma kawai ya wadatar. Amma idan ba kai ba ne ba.
Idan ka face verification ba su karɓa ba, to za su baka dama dole sai ka yi verification na phone number, sannan kuma ka yi verification na email. To amma da yake yanzu sun ga na yi bidiyon fuskata, sun tabbatar da cewa ni ɗin ne, shi yasa suka buɗe mun shi kawai automatically. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi an buɗe shi. Yanzu abin da ya rage shine kawai sai ka taɓa confirm daga ƙasa, gashi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa, gashi nan sun bada dama ka sa thumbprint ɗinka na kan wayanka. Zan sa nawa yanzu kamar yadda kuke gani. Bayan na sa kawai shi kenan, sai in taɓa OK ɗin nan. Shi nan kamar yadda kuke gani. Masha Allahu, gashi account ɗina ya dawo normal kamar yadda kuke gani a nan. Account ɗina ya buɗu, ya dawo normal. To wannan hanya ita ce ake bi ake dawo da Opay account idan ka manta password ɗinka na shiga cikin Opay ɗin, ko kuma ka canza waya ne kuma ka manta password ɗin da kake amfani da shi. To insha Allah in dai ka bi wannan hanya cikin sauƙi za ka dawo da account ɗinka. Ina fata an gane ko? Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.